إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 20 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1444, wanda ya daidai da 11 ga watan Fabrairu, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2023. Ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam al-Mundhiri rahimahullahu ta'ala. In ba ku manta ba, muna cikin Kitabul Buyu'i na littafin. Satin da ya gabata mun kai ƙarshe, mun yi babi mai tsoratar da bawa dangane da yin gudu ga mai gidansa, ko? Mun ji irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo hadisai masu tsoratarwa, yana wa'idi game da bawan da ya gudu daga mai gidansa. To yau da yarda Allah za mu tashi sabon babi. Yace at-targhibu fil itqi wat tarhibu min itibadil hurri aw bai'i. Kaga babin mu na yau zai karantar da abubuwa biyu ne. Na farko, at-targhibu fil itqi, kwadaitarwa ga yan tabawa. Kwadaitarwa, shari'a ta kwadaitar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar wanda ya mallaki bawa ko baiwa to ya yanta shi saboda Allah. Wanda ya yanta bawansa ko baiwarsa, me ya falalarsa? Ga abin da, ga sakamakon da zai samu nan. Shine kwadaitarwa fil itqi ga yan tabawa. Wat tarhibu, ɓangare na biyu kuma abin da babin zai karantar, da kuma tsoratarwa min itibadil abdi, daga bautar, min itibadil hurri, daga bautar da ɗa. Wanda ka san ɗa ne ba bawa ba, to haramun ne, laifi ne, babban laifi ka bautar da shi. Shine ya ce wa tarhibu min itibadil hurri, da kuma tsoratarwa daga bautar da ɗa, au bai'ihi, ko kuma sayar da shi. Ka san ɗa ne ba bawa ba, amma ka kai shi kasuwa ka sayar matsayin bawa. To tsoratarwa daga shi kuma wanda ya yi ɗaya da cikin biyun nan, Ko ya bautar da ɗa, ko kuma ya sayar da ɗa, to me matsayin sauran Allah? To waɗannan abubuwan guda biyu su ne wannan babin zai karantar da mu insha Allah ta'ala. Allah shi mana jagora. Hadisin farko ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ayyuma rajulin a'taqa imra'an musliman istanqadha Allahu bi kulli udwin minhu udwan minhu minan nar. Qala Sa'id ibn Marjana fantalaqatu bihi ila Ali ibn al-Husayn fa'amada Ali ibn al-Husayn ila abdin lahu qad a'tahu Abdullah ibn Ja'far fihi 10,000 dirhamin aw alf dinarin fa'ataqahu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa ghayruhuma. Wa fi riwayatin lahuma wa lit-Tirmidhi qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama man a'taqa raqabatan muslimatan a'taqa Allahu bi kulli udwin minhu udwan minhu minan nari hatta farjahu bi farjihi. Mabuɗin alkhairi. Hadisin mu na farko mai kwadaitar da musulmi cewa in ka mallaki bawa ko baiwa ka yanta shi, Allah zai baka sakamako. An karɓi wannan hadisin ne daga Abu Huraira, yarda Allah tabbata gare shi. Abu Huraira ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce ayyuma rajulin, kowane irin mutum, a taƙamra'an musliman, ya yanta wani mutum musulmi, kana da bawa ko baiwa musulmi ka yanta shi saboda Allah, to istanqadallahu, Allah zai tsamo bi kulli udwin minhu, sababiyya kowace gaba ta shi bawan, udwan minhu, gaba ta shi wanda ya yanta, minan nar, daga wuta. Muna tare? Duk wanda ya yanta bawa, ma'anar hadisin, duk wanda adda bawa ya yanta shi saboda Allah, to sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yanzu ba ya yanta gaɓuɓuwan bawan nan daga wuta ba, to duk gaɓuɓuwan da aga jikin bawan nan da ba daga wuta ba, ka yanta shi daga bauta. Duk gaɓuɓuwan da aga jikin bawan nan da ka yanta daga bauta, to kai ko Allah zai yanta irin waɗannan gaɓuɓuwa naka daga wuta. Mun fahimta yanzu? Misali, kana da bawa, bawan ai yana da hannuwa biyu ko? Yana da ƙafafu biyu, yana da ciki, yana da baki, yana da kai, yana da farji, sauran gaɓuɓuwa don dai na bil'adam bawan yana da. Sai ka ce kai bawa na, yace na an mai gida, ka ce na yanta ka saboda Allah. Kaga yanzu kenan duk gaɓuɓuwan jikinsa ka yanta su daga bauta. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai kuma sakamakon da Allah zai baka akan wannan ƙoƙarin, kai ko duk gaɓuɓuwan jikinka irin gaɓuɓuwan da aka bawan nan, yadda ka yanta gaɓuɓuwansa daga bauta, haka kai kuma duk gaɓuɓuwan jikinka irin nashi Allah zai yanta su daga wuta. Kaga in short, a taƙaice dai, kamar Allah ya yanta ka daga wuta. Muna tare? Wannan shine kaga ɗaya daga cikin falalar yanta bawa. Duk wanda adda bawa ya yanta shi saboda Allah, to shi ko Allah zai yanta shi daga wuta. Qala Sa'id ibn Marjana, wani nan da ake kira Sa'id ibn Marjana cikin waɗanda na ruwaito hadisin, yace da Abu Hurairah ya gaya mana wannan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fan dalaqatu bihi ila Ali ibn al-Husayn, sai ni tafi da wannan hadisin inda Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, wanda an kafi sani da Ali Zainul Abidina, jika ne ga Sayyidina Ali dan Abi Talib, dan Sayyidina Husayn ne. Ina fatar kun fahimta. To dama shi wannan Sa'id ibn Murjana dama mutumin Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin ne. To da ya ji wannan garaɓasa sai ya tashi ya tafi wurin shi Ali ibn al-Husayn. Fa amada Ali ibn al-Husayn, sai ni gaya mai, nace ka ji wani hadisi yau da Abu Hurairah ya gaya mana. Yace me yace muku? Yace ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya yanta bawansa daga bauta, To yadda ya yanta gaɓuɓuwan bawan nan daga bauta, haka shi kuma duk gaɓuɓuwan jikinsa irin na bawan nan Allah zai yanta su daga wuta. Ma'ana duk wanda ya yanta bawansa, to shi ma Allah zai yanta shi daga wuta. Ina faɗa ma Aliyu Zainul Abidin wannan, fa amada Ali ibn al-Husayn, sai shi Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin sai ya nufata, amada bi ma'ana qasada, sai ya nufata ila Abdullahu, zuwa ga wani bawa nashi. Shi yana da wani bawa, har wani ya sayi bawan amma bai sallama ba. Qad atahu Abdullahi ibn Ja'far, wanda Abdullahi ibn Ja'far ya bashi fihi game da bawan nan, ya bashi 10,000 dirhamin, dirhami na azurfa 10,000, aw alfa dinarin, ko kuma dinari 1000 na zinariya. Haka Abdullahi bin Ja'far ya sai bawan. To bai wada sallama mishi ba, yana jin wannan magana sai ya nufaci bawan fa'a ta kahu ya yanta shi saboda Allah. Ko diba dirhami 12,000 ko dinari 1000, kuɗi ne masu yawa. To haka an ka sai bawan, kaga ya nuna bawa ne mai tsada. Ina fatar kun fahimta. To yana jin wannan garaɓasa da annabi ya bayar cewa duk wanda ya yanta bawa shi ma Allah zai yanta shi daga wuta, sai ya nufaci bawan nan ya ce ka tafi na yanta ka saboda Allah. Kaga masu haɗi da cikawa ko? Ma'adalla. To Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai ya ce rawahul Bukhari, Imamul Bukhari ya rawaito wannan hadisin wa Muslim da Muslim wa gairuhu ma da wasunsu. Kaga hadisin ma hadisi ne sahihi muttafaqun alaihi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Wa fi riwayatin lahuma, cikin wata riwaya da ta hadisin Abu Huraira wanda Imam al-Bukhari na fitar, wal Tirmidhi da kuma Tirmidhi, qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man a'taqa raqabatan muslimatan, duk wanda ya yanta bawa musulmi, raqaba wuya, ana amfani da waya matsayin bawa. Duk wanda ya yanta bawa musulmi a ataqallahu, shi kuma Allah zai yanta bi kulli udwin minhu, sababiyya kowace gaba ta bawan nan, udwan minhu, za a yanta gabar shi mai yantawa minan nari daga wuta. Duk gabar da aga bawan nan ga jikinsa, to yadda ka yanta gabubuwansa daga bauta, haka kai kuma Allah zai yanta irin waɗannan gabubuwa naka daga wuta. Kaga ma'ana duk wanda ya yanta bawa saboda Allah, Allah zai yanta shi daga wuta. Hatta farjahu bi farjihi, har farjinsa, ba bawan yana da farji ba, madalla. To kaga yanzu yanta shi da kai har farjinsa ka yanta, to yadda ka yanta farjin haka Allah zai yanta farjin ka daga wuta. Ina fatar kun fahimta. Ma'ana duk dai wata gaba ta jikin bawan nan da aga bawan nan ga jikinsa, to sababi ya yanta shi da kai, yanta gabubuwansa kai da kai daga bauta, haka kai kuma irin gabubuwan nan na jikinka Allah zai yanta su daga wuta. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Umama radiyallahu anhu wa ghairihi min ashabin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala ayyu mamri'in muslimin a ataqam ra'an musliman kana fikakahu minan nari yujzi'u kullu udwin minhu udwan minhu wa ayyu mamri'in muslimin ataqam ra'ataini muslimataini kana tafikakahu minan nari yujzi'u kullu udwin minhuma udwan minhu. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Hadisin mu na gaba shi kuma an karɓo shi daga Abu Umama, yarda Allah tabbata gare shi, wa ghairihi min as-sahaba, da kuma waninsa. Kenan wannan hadisin ba Abu Umama ɗaya rawaito, sahabbai da yawa sun karwaito, da Abu Umama da waninsa daga cikin sahabbai, yarda Allah tabbata gare su. Annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shi su kuma waɗannan sahabban sun karɓi wannan hadisin daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ƙala, annabi ya ce, ayyu mamri'in muslimin, kowane irin mutum musulmi, a taqamra'an musliman, ya yanta wani mutum musulmi, to kana fikakahu minan nar, shi wannan da ya yanta ya kasance kwantar wanda ya yanta shi daga wuta. Kenan koda ka cancanci shiga wata gobe kiyama, to Allah ta sababiyar wannan bawa naka da ka yanta, Allah zai kwanto ka daga wuta, za a tsamo ka kenan daga shiga wuta. Ina fatar kun fahimta. Yujzi kullu udwin minhu, yujzi ana karanta ta ɓangare uku.
Ko haka da ya rubuta yujzi bidan milya'i wa kasr zai, yujzi, ko kuma a karanta yujza bidan milya'i wa fatahi zai, yujza, ko a karanta yujzi'u bil hamzati. Ina fatar kun fahimta. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yujza kullu udwin minhu, za a sakan kama kowace gaba ta bawan nan udwan minhu da gaba tashi shi wanda ya yanta shi. Duk wata gaba da an gaba wannan to za a sakan ka mishi da tsamo ta daga wuta. Wa ayyu mamri'in muslimin, haka kowane mutum musulmi a ta kamra a tayi da ya yanta mata biyu muslimatayn, mata biyu musulmai, mata musulmi, kana da koyangi biyu biyu mata sai ka ce ka yanta su. To kana tafi kaka minan nar, su matan nan biyu da ya yanta sun kasance kwantar shi daga wuta. Ma'ana kamar an ɗaure shi za a kai wuta, to sababi ya yanta matan ga da yayi sai a kwance shi a kai shi aljanna. Muna tare? Yujzi'u ko yujzi ko yujza kullu udwin minhuma, za a sakan kama kowace gaba ta matan nan. Su matan da ka yanta ba suna da gaɓuɓuwa ba, suna da hannuwa, suna da ƙafafuwa, suna da ciki, suna da kai, suna da baki da hanci da sauran gaɓuɓuwa dai ko? To za a sakan kama kullu udwan minhuma, kowace gaba ta su kuyangin da ka yanta, udwan minhu da gaba ta shi. Duk irin gaɓuɓuwan jikin da an gare su, to irin ta taka kai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai tsamo ta daga wuta. Rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya rawaito shi wa qala ya ce hadithun hasanun sahihun. Wannan hadisi hadisi ne mai kyau ingantacce, haka yake. Wannan hadisi hadisi ne sahihul ligairi. Kaga duk dai hadisan musu sai inganta ko? Me suke karantarwa? Tunda sun inganta, suna nuna mana falalar yan tabawa, daɗa bawan nan namiji ne ko mace. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda yake da bawa ya yanta shi saboda Allah, to kamar duk gaɓuɓuwan jikin da ke ga jikin bawan nan, to yadda ya tsamu gaɓuɓuwan nan ya yanta su daga bauta, haka shi kuma irin gaɓuɓuwan nan nashi shi mai yantawar Allah zai tsamu gaɓuɓuwansa daga wuta. Muna tare? Haka wannan hadisi na Abu Umama ya ce duk mutumin da ya yanta mata biyu musulmi, amma duk wannan falalar fa ta keɓanta ga mutum biyu, mutum musulmi kuma wanda ka yanta ya zama musulmi. Ina fatar kun fahimta na ake samun wannan garaɓasa. To wanda addabawa kafiri ya yanta shi yana da lada ko baya da? Yana da lada, amma dai bata kai ga wannan garaɓasar ba. Za a bashi lada tun da kafirin ai bawan Allah ne. Duk irin taimakon da kawa kafiri, inda ba ka taimaka mishi ga ayyukan kafircinsa ko sabon Allah ba, Allah zai baka lada. Yanzu in kaga kafiri yana jin yunwa, sai ka bashi abinci ya ci, kana da lada ko baka da? Kana da lada. Yana jin kishin ruwa, ka ɗebi ruwa ka bashi ya sha. Abinda kawai an ka hana ka taimake shi ga kafircin, ko ga duk abin da yake na sabon Allah, nan an ka hana ka taimake shi. Yana da buƙatar sutura, kafiri ne, suturarsa ta yage ko ina, ga tsirecin suna batun bayyana, sai ka ɗauko sutura mai kyau kan bashi, Allah zai baka lada. Ina fatar kun fahimta. To shine cikin hadisin Abu Umama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yanta mata biyu musulmi, to su matan nan da ya yanta za su zamo kwantarsa. Kun san kwancewa ko? Mutum na ɗaure sai a kwance shi, shine fikak. Fakkul ani, kwance wanda an ka kama fursunan yaƙi. To duk wanda ya yanta mata biyu, yana da koyange biyu mata, sai ya yanta su saboda Allah. To kamar yadda ya yanta su, haka shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai kwance, ko da ya aikata laifin da ya kamata a sa shi wuta, to wannan yancin da ya ba bayan nan nashi mata, to zai zama tsamowa gare shi daga shiga wuta. Kaga a taƙaice dai hadisan nan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nuna ma al'ummar sa cewa duk wanda ya yanta bawa saboda Allah, to Allah zai tsamo shi daga wuta, babu shi babu shiga wuta. Allah ya shiryar da mu. Sai ya ce rawahu Tirmidhi wa qala, Tirmidhi ya rawaito shi ya ce hadithun hasanun sahihun. Eh, haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihun li ghairi. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci.
Warawahu Ibn Majah min hadith Ka'ab ibn Murra, warawahu Ahmad wa Abu Dawud bi ma'anahu min hadith Ka'ab ibn Murra as-Salami, wa zada fihi wa ayyu mamra'atin muslimatin a'taqat imra'atan muslimatan kanat fikakuha minan nari yujzi kullu udwin min ada'iha udwan min ada'iha. Yace warawahu Ibn Majah, shi wancan hadisi na Abu Umama, Ibn Majah ma ya rawaito shi min hadisi Ka'ab ibn Murra, sai dai daga hadisin Ka'abu dan Murra. Warawahu Ahmad, Imam Ahmad ma ya rawaito shi wa Abu Dawud da Abu Dawud bi ma'anahu, sun kawo shi da ma'anarsa min hadisi Ka'ab ibn Murra as-Salami, daga hadisin Ka'ab dan Murra as-Salami. Wa zada fihi, shi Abu Dawud daga tashi riwaya ya ƙara ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce wa ayyu mamra'atin muslimatin, duk wata mata musulma a ataqat imra'atan muslimatan, ta yanta wata mace musulma, mace ce tana da kuyanga mace ita ma, to duk wata mata ta yanta mace musulma kanat fikaku haminan nari, ita wannan da ta yanta ta zamo kwanta ya kamata a ce ko kwancewa. Kun gane kwanta dai ko? Me kwanta? Mutum yana ɗaure sai a kwanci, eh? Tuɓewa? Eh? Banyewa, yawa banyewa. Eh, mutum yana ɗaure sai a kwance shi, sai a banye shi, eh. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ayyu mamra'atin muslima, duk wata mata musulma itaqat imra'atan muslima, ta yanta wata mata musulma, to kanat fikaku haminan nar, wannan da ta yanta ta zan banye ta daga wuta. Da a ce banye ta daga wuta, da a ce kwantar ta daga wuta, ta kwance ta daga wuta, wanne ne yafi? Kwancewa ko? Ko banye, ta zan banyarta daga wuta. Bai daɗi ba. Amma an ka ce ta zan kwanta, kwanta. Shi ma kwantar da akwai gumudi ciki. Ta zamo wace kalma ya kamata mu yi amfani da ita? Ka san akwai wanda ba hujjan Hausa da yawa da ke biyan mu. Eh? Ta kautar. A kaucewa ka canza ma'ana. Ta kwance ta daga wuta. Eh? Kanat fikaku haminan nar, ta kasance kwantatta daga wuta. Yanda kun san kwancewa ko banyewa. Hausa ba dabo bace ko? Ka san Hausa ta zama kashi-kashi. To duk matar da ta yanta wata mata, duk wata mata musulma ta yanta wata mace musulma yar uwarta, to ita wannan da ta yanta ta kasance kwantatta daga wuta. Wa yujzi kullu udwin min ada'iha, kuma za a sakan kama kowace gaba da gabubbanta, za a sakan kama kowace gaba daga cikin gabubuwan ita wadda an ka yanta, udwan za a kare gabubuwan ita wannan da ta yanta ta min ada'iha da cikin gabubuwanta. Ma'ana ita wannan koyanga da an ka kwance, to duk gabubuwan da an gare ta, to Allah zai yanta gabubuwan yar uwarta da ta yanta ta, irin waɗannan gabubuwan Allah zai yanta su daga wuta. Ina fatar kun fahimta. Kaga wannan na nuna mana falalar musulmi ya yanta dan uwansa musulmi. Daɗa in ba wannan namiji ne in mace ne, makasudi dai ya zama musulmi. Sadda dukkan yanta bawa ko boya musulmi, to kana da wannan falala. Ina fatar kun fahimta. Amma kuma in Allah ya baka bawa kafiri, kana mallake da bawa kafiri, shi ma in ka yanta shi saboda Allah, Allah zai baka lada tunda bawan Allah ne. Amma kuma dai ladar bata kai girman da a ce musulmi ne ka yanta ba. Ina fatar kun fahimta. To ya za a yi mutum ya mallaki dan uwansa musulmi? Ya za a yi mutum ya mallaki dan uwansa musulmi? Tunda mun san asalin bauta kafirci. Duk inda ka ga bawa, asalin bauta kafirci ke sa bauta ko? Kamar yaya? Yanzu misali mutanen Sokoto musulmi ne, sai su shirya ɗamarar yaƙi ƙarƙashin jagorancin sarkin musulmi, sai a tafi ga wasu arna can, mu je can tare da sarkin musulmi a kira su ga addini.
In sun ka ƙiya, sun ka ce su ba za su ba addinin su ba, to ku zo ku zan kafiran amana, ku ba da jizya. Su ce ko 100 ba su ba su ba su yadda zan kafiran amana ba. To nan kaga sai mu nemi taimakon Allah mu yaƙe su. To me zai sa mu yaƙe su? Saboda suna kafirai. Ina fatar kun fahimta. To wurin yaƙin nan duk wanda an ka kamo, in namiji ne in mace, ya zan fursu na yaƙi, ya zan bayan mu. ‘Yan an ka ƙare yaƙi sai a raba da dukiyarsu da an ka samo da bayan da an ka kamo, duk ganima ce ga al'ummar musulmi. Sai sarkin musulmi ya raba muna. Ina fatar kun fahimta. Sai a baka bawa. In an ka baka bawa, kaga yanzu mallakar ka ne ko? Kaga me ya kai shi ga bauta? Kafirci. Musulmi komi rauninsa ba za a bautar da shi ba. To amma yanzu wannan ka asalinsa kafiri ne. To yana nan sai ka kawo shi gidanka ka ci gaba da bautar da shi, yana ma ayyuka na bauta. Yana ganin kana sallah da kai da 'ya'yanka da matanka, yana ganin da yadda kuke ibada. Sai rannan Allah ya haska zuciyarsa, mai gida ina so in musulunta. Shikenan sai ka bashi kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, sai ya musulunta. Yanzu ya komo mi? Ya komo musulmi. Musuluntarsa tasa ya samu yanci? A yana nan bawa. To kun ji yadda ake yi a samu bawa musulmi. Amma in ba haka ba, musulmi komi rauninsa haramun ne a bautar da shi, ba a bautar da musulmi. Amma in an kamo shi matsayin kafiri, ya zan bawa, to daga baya ko da ya musulunta, musuluncin nan bai yanta shi ba, yana nan bawansa. To kaga in ka yanta irinsa, ka yanzu ka yanta wa? Ka yanta musulmi. Kana da wannan falala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma al'umma sa albishir. Amma kawai saboda fin ƙarfi sai mu tashi mu tai wani gari, garin musulmi, saboda mun fi su ƙarfi, sai mu kama mutane na maza da mata mu zo mu bautar da su. Wannan haramun ne, wayannan ba bayi ba ne ga shari'a. Musulmi komai rauninsa ba a bautar da shi, sai dai in tuwon asalinsa kafiri ne, yana bawa kafiri, to ko da ya musulunta kuma in dai ba mai gidansa ya yanta shi ba, musuluntin da ya bata yanta shi ba. Ina fatar kun fahimta. Amma kaga yanzu saboda hikima ta musulunci, saboda kyautatawa irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kaga sai ya buɗe wannan ƙofa. Duk da yake an kamo suna kafirai, in sun ka musulunta, duk mai son lada yana ajibawa. Kana jin wannan garaɓasa kuma ka ci gaba da riƙo nai, ko don kwaɗayan Allah ya yanta ka daga wata, sai ka ce kai na yanta ka. In yana so sai ya koma gidansu, in yana so kuma ya ci gaba da zama da kai, amma dai yanzu ya samu yanci. Ina fatar kun fahimta. To cikin wannan hadisi na Abu Umama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani mutum musulmi ya yanta mata biyu musulmi, to matan nan sun kasance kwantarsa daga wuta, su za su kwanto shi daga wuta. Sai malamai sun kai saɓani, to wannan ya nuna da yanta bawa namiji da yanta bawa mace wanne ne yafi falala? Sai wasu sun ce yanta bawa namiji yafi falala, wasu sun ce a yanta bayi mata sun fi falala. Don me? Saboda ka san in mace tana boya ko? In dai ba shi mai gidanta wanda ya mallake ta yayi sadaka da ita ba, to da zai auren ma wani boyarsa, wani ya auren ma koyangarsa, to duk ƴaƴan da za ta haihuwa ka san bayi ne na shi mai gidanta. Ba ƴaƴan wancan ba ne, bayi ne. Muna tare? Domin bauta ga uwa ake gadon bauta, ba ga uba ba. Ko da uban mutum yana bawa, in dai mahaifiyarsa ɗiya ce, to duk ƴaƴan da sun haifa ƴaƴa ne. Amma mutum ko da yana ɗa, amma matarsa kuyanga ce ta wani mutum ya auren mishi, to duk ƴaƴan da za su haihuwa, za su haifa, to bayi ne na wanda ya mallaki kuyangar. Yadda ake ɗaukar tunkiya ko rago a kai kasuwa, haka gaba gare ka yake zuwa ya ɗauki ɗanka ya kai kasuwa ya sayar. Muna tare? Sai sun ka ce to akan wannan na ƙasa gara ‘yanta kuyanga. Don me? Saboda kaga in ka ‘yanta ta, duk ‘ya'yan da za ta haifuwa, in bawa ta aura, in ɗa ta aura, duk ‘yan za ta haihuwa menene matsayinsu? ‘Ya'ya ne. Kaga an taimaka har da ba ita ɗaya an ka taimaka, har ‘ya'yan da za ta haihuwa. Sai wasu sun ka ce a'a, ‘yanta bawa namiji ya fi lada, saboda kaga bawa bai mallaki kansa ba, sai abin da mai gidansa ya ce. To amma yanzu in yana bawa, kaga sai inda mai gidansa ya ce mai. To amma in ya samu yanci, kaga ya samu hurriya, yana iya halartar jihadi, Ba sai da izinin mai gidansa ba, tun da yanzu bai da mai gida ya samu yanci. Yana iya halartar jihadi, yana iya zuwa hajji, yana iya komi dai. To haka dai sun kai saɓani, amma dai zance mafi inganci insha Allah ta'ala shine yanta bawa namiji yafi falala bisa ga yanta mace. Amma dai wa fi kullin khairun, yanta kowanne yana da falala, akwai alheri ga yanta su. Don haka duk wanda Allah ya mallaka ma, yanzu akwai bayi? Babu bayi ko? A kai kun yi saurin cewa babu. Ina Ja'far yau bai fito ba? Da na gwada muku bawa. Ka gani, don kwaɗayin mu samu wannan falala ya kamata in samu wani basulluɓe guda sai ya yanta shi. To Allah ya shirya da mu. Yace rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Imam Tirmidhi ya rawaito shi, ya ce hadisi ne mai kyau ingantacce. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihul lighairi. Kaga ya tabbata ko? Allah ya ƙara tsira da aminci ga annabi. To yanzu wace hanya za mu bi mu samu bayi? Babu ta. Don hanya guda ake samun bayi shine ta yaƙi. Yaƙi kuma yanzu ba yiwuwa ai ko? Yaƙi da takobi ba yiwuwa. Iyakar jihadin musulmi yanzu yi wa'azi su karantar, shine jihadin su. Amma dai wancan jihadi dai yanzu kam yayi muna yawa. Tunda yanzu can zamanin da da mi an kai jihadi? Da takubba da masu. Yan takobi ai ba makami ba ne. Tunda mutane da AK-47 in kun ɗauku takubba. To yanzu ma in za a yaƙi, ita ma AK-47 ta zan outdated, ta zan local, ba da bindiga yanzu ake yaƙi ba. Da mi ake yaƙi? Da missiles. Da nan sai a harba roka kilomita 1000 sai ta zo can ta faɗi ta yi musu ɓarna. Kaga yaƙin yanzu ya koma na yaudara. Dama annabi ya faɗi alharba khud'atun. Eh? Yaƙin daure an kai yaƙi, ka ɗauku takobi in ɗauku takobi, ka sare ni in sare ka, har guda ya kashe guda. Kaga shine nuna mazakuta. Amma yanda nan garinmu sai mu yi saitin missile kilomita 100 ko 200 ko 1000 ma. In an kai sai dan nan ɗaya za a harba shi, sai ya zo can ya faɗi ya yi musu ɓarna, ya kashe waɗanda ya kashe, ya rusa musu ginoni. Ba wannan ai ba yaƙi ba ne, muna nan zaune gidajenmu. Su kuma can in suna da su harbo muna. Kaga wanda tsautsayi ya hau kansa ya farmai shi kenan, to ya faɗa gidanka. Yanzu haka ake yaƙi. To Allah ya shirya da mu. To sai hadisi na gaba ya ce warawahu Ibn Majah min hadisi Ka'ab ibn Murra. Ibn Majah ma ya rawaito wannan hadisin daga hadisin Ka'ab dan Murra. Warawahu Ahmad, Imam Ahmad ma ya rawaito shi, wa Abu Dawud da Abu Dawud bi ma'anahu, duk sun kawo shi da ma'anar wancan hadisi na Abu Umama. Min hadisi Ka'ab ibn Murra as-Salami, daga hadisin Ka'ab dan Murra as-Salami. Wa zada fihi, shi Abu Dawud ya ƙara. Cikin wannan hadisin ne muke sai mun koma na baya ko? Abu Dawud ya ƙara ga riwayarsa, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa ayyu mamra'atin muslimatin, kowace irin mace musulma, a ataqat imra'atan muslimatan, ta yanta wata mace musulma, kanat fikakuha minan nar, to ita wannan da ta yanta ta zan kwantarta daga wuta. Allah zai kwance wadda ta yanta daga wuta sababiyar waccan da ta yanta. Yujza kullu udwin, za a saka ma kowace gaba min a'da'iha, da cikin gabubuwanta ita baiwar da ta yanta, sababiyar kowace gaba tata, to za a saka ma wadda ta yanta udwan da wata gaba min a'da'iha, da cikin gabubuwan wadda ta yanta. Kenan duk irin gabar da aga koyangar da anka yanta, to Allah yadda anka ita wannan ta yanta ta daga bauta, haka Allah zai yanta gabubuwan ita wadda ta yi yancin daga wuta. Ina fatar kun fahimta. Kaga wannan dai yana nuna mana ashe bawa in namiji ne in mace ne wanda duka yanta, to yana zama kwantarka daga wuta. Allah ya tsare mu daga wuta. Shi ma wannan, shi wannan hadisin hadisi ne sahihi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Yace wa an Uqbah ibn Amir radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama man ataqa raqabatan mu'minatan fa hiya fikakuhu minan nari. Rawahu Ahmad bi isnadin sahihin wal lafdhu lahu. Wannan hadisin shi kuma an karɓo shi daga Uqba dan Amir, yadda Allah tabbata gare shi.
Ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man a'taqa raqabatan mu'minatan, duk wanda ya yanta kuyanga mu'mina, eh? Wanda duk ya yanta kuyanga mu'mina, wace ce mu'mina? Kaga musulma, madalla. Duk wanda ya yanta kuyanga mu'mina, fahiya fikakuhu, to kuyangan nan za ta zamo kwantar sa minan nari daga wuta. Kamar yadda ka yanta ta daga bauta, haka kai ma Allah zai yanta ka daga shiga wuta. Allah ya tsare mu daga shiga wuta. Rawahu Ahmad, Imamu Ahmad ya rawaito wannan hadisin bi isnadin sahihin, da isnadi ingantacce. Haka yake. Wal lafdhu lahu, lafazin nashi ne. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihul lagairi. Kaga shi ma ya tabbata. Yau hadisan mu ingantattu ne. Warawahu Abu Dawud wa Nasa'i min hadithin marra fi rami wa Abu Ya'la wal Hakim wa qala sahihul isnadi wa lafdhuhu qala man ataqa raqabatan fakka Allahu bi kulli udwin min a'da'ihi udwan min a'da'ihi minan nar. Yace warawahu Abu Dawud, Abu Dawud ma ya ruwaito shi, wannan Nasa'i da Imam Nasa'i fi hadithin, sun ruwaito cikin wani hadisi marrafin rami, wanda hadisin ya shuɗe cikin kitabul jihadi, babi mai bayanin kwaɗaitarwa dangane da yan harbi. Ba mun yoshi ba baya cikin kitabul jihadi, babi mai kwaɗaitarwa ga yan harbi. To wannan hadisin ya gabata. Wa Abu Ya'la, haka Imamu Abu Ya'la shi ma ya ruwaito shi, wal Hakim da Hakim, wa qala, ya ce sahihul isnad, wannan hadisi mai ingantaccen isnadi ne. Wa lafzuhu qala, ga yadda lafazin Hakim yake nan, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce man ata qarqabatan, duk wanda ya yanta kuyanga, fakkallahu, Allah zai kwance bi kulli udwin, da sababiyya kowace gaba, min ada'ihi raqabatan, ba sai kuyanga mace ba, duk wanda ya yanta bawa, to fakkallahu, Allah zai kwance bi kulli udwin, sababiyya kowace gaba, min a'da'ihi, daga gabubuwan shi bawan da anka yanta, da anka yantar. Udwan, Allah zai kwance gaba, min a'da'ihi, ta gabu da gabubuwan shi wanda yayi yancin, minan nar, Allah zai kwance shi daga wuta. Muna tare? Duk irin gabar da an gaba wannan, to in ka yanta shi, Allah zai yanta naka gabubuwa irin nasu daga wuta. Wannan hadisi hadisi ne sahihul lagairi. Kaga duk dai sun tabbata ko? Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Wa an Wathilat ibn al-Asqa'i radiyallahu anhu qala kuntu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fi ghazwati Tabuka, fa idha nafarun min Bani Salim faqalu inna sahibana qad awjaba, faqala a'tiqu anhu raqabatan yu'tiqu Allahu bi kulli udin minha udwan minhu minan nari. Rawahu Abu Dawuda wa Ibn Hibban fi sahihihi wal Hakim wa qala sahihun ala shartihima. Aujaba ay ata bima yujibu lahu nar. Hadisi na gaba ya ce an karbo shi daga Wathila dan Asqa, yarda Allah tabbata gare shi. Wathila ya ce kuntu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi gazwat Tabuka, na kasance tare da annabi tsira, tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ga yaƙin Tabuka. Shekara nawa an ka yaƙin Tabuka? Ko yaƙin Tabuka cana da kai ne ya zo. Ba kallo shi kai ba, shi ka faɗa in ya zo. Eh, shekara ta nawa an ka yaƙin Tabuka? Shekara ta 9 ko? To ya ce na kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi gazo Tabuka, yaƙin Tabuka. Fa idza nafarun, sai ɗaya ga wasu jama'a min Bani Salim, yan kabilar Bani Salim. Fa qalu, sai sun kace ma manzon Allah, inna sahibana, wannan aboki namu, wannan dan uwanmu, qad aujaba, haƙiƙa ya wajabta ma kansa shiga wuta. Kenan suna kai koke ne wurin manzon Allah game da dan uwansu ya aikata wani laifi wanda ko shakka babu wuta yayi. Shine ma'anar inna sahibana qad aujaba, qad aujaba ala nafsihi an-nar kenan, ya wajabta ma kansa wuta. Menene yayi? Kisan kai yayi, ya kashe wani mutum. Sai an ka ce mutumin nan kila kafirin amana ne. Kaga suna ganin duk wanda ya kashe wani wuta yayi ko? Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban.
Azaban menene ƙarshe? Azaban azima ko? To Allah ya tsare mu. Shine wasu jama'a 'yan kabilar Bani Salim, muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ji Wathila ɗan Asqa, sai sun ka koka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ka ce inna sahibana, wannan dan uwa namu kada aujaba, ya wajabta ma kansa shiga wuta. Me yayi? Sun ka ce wallahi mutun ya kashe, kisan kai yayi. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a atiqu anhu raqabatan, ku yanta baiwa gare shi, ku samu baiwa ku yanta mai. Yu'tiqullahu, Allah zai yanta bi kulli udwin minha, sababiyya kowace gaba ta baiwan nan, udwan minhu, zai yanta gabar sa minan nar, daga wuta. Ka meye maganin wuta? Suna ganin ya kashe wani mutum, don haka zai shiga, ya wajabta ma kansa shiga wuta. Suna koka ma annabi, annabi akwai gyara? Sai ya ce eh, ku tafi ku samu bawa ko baiwa ku yanta mishi. In kun ka yanta mai, to me ya sakamakon sa? Allah ya yi alƙawarin duk wanda ya yanta bawa ko baiwa musulmi, to a duk gaɓuɓuwan da aka bawan nan irin su Allah zai yanta naka daga wuta. Don ku yanta mai bawa ko baiwa. Ina fatar kun fahimta. Yace rawahu Abu Dawud da Imam Abu Dawud da ya rawaito shi, Ibn Hibban da Ibn Hibban fi sahih cikin littafin sa, wal Hakim da Imam Hakim, wa qala Hakim ya ce sahihun, wannan hadisi ingantacce ne ala shartihima, ya zo akan sharadin Bukhari da Muslim. Ko alama wannan hadisi ba ingantacce ba ne. Cikin isnadin hadisan akwai wani nan da ake kira Garif ibn Dailami. Garif ibn Dailami, shi wannan Garif majhulul hali ne gun malaman hadisi. To hadisi da majhulul hali cikin isnadin sa yana yiwa ya zama sahihi? Ba sahihi ba ne. To akan shi Garif ɗin an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To zai fassara kalma inna sahibana qad aujaba. Me ma'ana aujaba? Ay atabi ma yujibu lahu nar, ya zo da abin da ke wajabta mai shiga wuta. Ya aikata laifin da tabbas wuta yayi su ga ganin su. Eh, wani irin laifi ne? In mun ka diba asali cikin Abu Dawuda ya nuna cewa kisan kai yayi. To kaga tunda annabi bai ce aje ayi kisasi ba, ashe ya nuna kenan ba musulmi ne kan tagariya ya kashe ba. Sai malamai sun ka ce to kila kafiran amana ne ya kashe. Ka san in musulmi ya kashe kafiri ba a kashe, ba a yin kisasi ko? Sai dai biya diya. Madalla. To domin inda musulmi ne ya kashe, yanzu ba magana a yanta mai koyanga akai ba, sai a je a yi kisasi. Ina fatar kun fahimta. Walakum fil qisas hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Kaga kisas za a yi. To tunda annabi sallallahu alaihi wasallam sun faɗa mai cewa yayi kisan kai, bai ce aje a yi kisasi ba. Sai malamai sun ce wannan shi ya nuna ba musulmi ne ya kashe ba. To kisan wa ke sa a shiga wuta? Kafiran amana. Sun ce don haka ya nuna kenan wani kafiri ne da an kai amana da shi ya laɓaɓa ya kashe, kila rashin saboda rashin sani. To shine sun ce ya wajabta ma kansa shiga wuta. Sai annabi ya ce a'a, ku samu ku yanga ku yanta saboda shi. To duk gaɓuɓuwan da aka ku yangan nan, ba wannan ko bai wannan, to Allah zai yanta irin gaɓuɓuwansa shi kuma daga wuta. Shikenan ya huta. Ina fatar mun fahimta. To Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Shu'batal Kufi qala kunna inda Abi Burda ibn Abi Musa faqal ay bunayya Allah uhaddithukum hadithan haddathani abi an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qal man a'taqa raqabatan a'taqa Allahu bi kulli udwin minha udwan minhu minan nari. Rawahu Ahmad wa ruwatuhu thiqatun. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Shu'ba al-Kufi, mutumin Kufa. Ina Kufa take? Ya Iraki. To mutumin Kufa ne Shu'ba al-Kufi. An karɓo wannan shi Shu'ban nan tabi'i ne. Ƙala shi Shu'ba mutumin Kufa ya ce kunna inda Abi Burda ibn Abi Musa, mun kasance wurin Abu Burda dan Abu Musa al-Ash'ari, yadda Allah tabbata gare su. Faƙala sai shi Abu Burda ya ce muna ai baniya ya ku ‘'ya'yana, Allah uhaddithukum hadithan, kuna so in baku labarin wani hadisi? Haddathani abi, babana Abu Musa al-Ash'ari, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yadda Allah tabbata gare shi, shi ya bani labarin hadisin an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, daga manzon Allah.
Kuna so in ba ku labari ne? Kamar sun ce eh muna so. Ƙala sai ya ce babana Abu Musa al-Ash'ari ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man a'taqa raqabatan, duk wanda ya yanta baiwa, a'taqa Allah, Allah zai yanta bi kulli udwin minha, sababiyya kowace gaba da aga baiwan nan. Baiwa ba tana da gabubuwa ba, to wanda ya yanta baiwa fi sabilillahi, Allah zai yanta sababiyya kowace gaba na baiwan nan udwan minhu, shi kuma za a yanta gabarsa mina nar daga wuta. Duk irin gabar da aka baiwan nan, to ya yanta baiwa fi sabilillahi ko bawa fi sabilillahi, to duk irin gabubuwan da aka baiwan nan, shi ma wanda ya yancin ba yana da su ba, to Allah zai yanta irin gabubuwan nan na baiwan nan nashi, shi wanda ya yancin daga wuta. Ma'ana Allah zai yanta shi daga wuta. Sai ya ce rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito shi, warwatu thiqatun, marwayatan sa amintattu ne. Haka wannan hadisi hadisi ne sahihi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Kaga duk dai waɗannan hadisan suna nuna mana falalar yan tabawa ko baiwa. Kaga yanzu da babu sai dai mu karanta don mu samu lada. Eh? Ko da Allah ya mana baiwa kuma zuwa gaba an kai jihadi mun ka samu bayan, kaga shikenan sai mu yanta. Amma sai dai mu karanta don samun lada. Yanzu in dai ba sun laɓe za ka samu ka yanta ba. Hadisi na gaba cewa an Malik ibn al-Harith radiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul. Kaga Bello mako bai hito ba, Ja'far bai hito ba. Inda gudan su ya hito kan sai in samu ladat. Koko? Eh? To yadda bakila sun san karatun da za. Wa an Malik ibn al-Harith radiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu man damma yatiman bayna abawaini muslimaini ila ta'amihi wa sharabihi hatta yastagani anhu wajaba lahu aljannatu albattata. Wa man ataqa imra'an musliman kana fikakuhu minan nari yujzi bi kulli udwin minhu udwan minhu minan nari. Rawahu Ahmad min tariq Ali ibn Zaid an Zurara ibn Abi Awfa anhu. To ci gaba dai an karɓi wannan hadisin shi kuma daga Malik ɗan Harith, yadda Allah tabbata gare shi. Annahu sami annabiyya sallallahu alaihi wasallama ya kula, wannan sahabin Malik ibn al-Harith ya ji annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa man damma yatiman, duk wanda ya ɗauko maraya, ya taru maraya bayana abawaini musulmai ne, marayan da an ka haifa tsakanin iyaye biyu musulmi, maraya musulmi dan musulmi, shine ma'anar baina abawaini muslimaini. Wani irin maraya wanda iyayensa duk musulmi ne, uwa da uba duk musulmi ne. To duk wanda ya taro maraya wanda an haifa tsakanin uwa da uba musulmi, illa da'ami, ya ɗauko ya zuwa ga abincinsa, wa sharabihi, da abin shansa, ya zan kai an ɗauke da marayan ga kai ne cinsa kai ne shansa, hatta yasta gani ano, har yaron nan marayan nan ya wadata da gare, ma'ana har ya balaga ya girma ya isa kansa ko, to wajaban lahul janna, annabi ya ce aljanna ta wajaba gare shi albattata. Albattata nan ban san da inda ta fito, babu cikin hadisi, kutse ne kawai. Wajaban lahul janna, aljanna ta wajaba gare shi. Kaga ashe wannan yana nuna falalar maraya. Eh? Kuma wa man ataqa ra'an muslima, haka duk wanda ya yanta wani mutum musulmi, to kana fi kako minan nar, shi wannan da ka yanta ya zan kwantar ka daga wuta. Yujzi, za a saka mishi bi kulli udwin minhu, da kowace gaba ta wannan da ka yanta, udwan minhu, gaba tashi shi wanda ya yanta, minan nar, daga wuta. Muna tare. Rawahu Ahmad, Imamu Ahmad ya rawaito min dariq Ali ibn Zaid, ta hanyar Ali ibn Zaid. Wane ne Ali ibn Zaid? Ali ibn Zaid ibn Jada'ana, wanda yake mutum ne da ifi. An Zurara ibn Abi Aufa, shi kuma Ali ibn Zaid ibn Jada'ana ya karbo daga Zurara dan Abi Aufa. Anhu, shi Zurara dan Abi Aufa shi ya karbo daga sahabin can Malik ibn al-Harith. Muna tare. To tun daga Ali ibn Zaid ibn Jada'ana nan mutum da ifi, me ya kamata wannan hadisin ya zamo? Da ifi. To amma sai an kace sahihun ne lagairi. Kaga da jin sahihun lagairihi ya nuna yana da matsala. Me matsalar sa? Ali ibn Zaid ibn Jad'ana.
To amma kuma tunda ka ji an sahaha shi, ya nuna akwai wani hadisi ko wasu hadisai da sun kai mai shaida. Muna tare? To akan waɗancan hadisan sai ya ƙetare daga gidan da'ifi sai ya koma gidan sahihi, amma sahihun ligairi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Kaga wannan hadisin ya tabbata. Tunda ya tabbata, me yake karantarwa? Yana karantar da mu falalar abubuwa biyu. Na farko, wanda ya ɗauko maraya ɗan musulmi. Wane ne maraya? Yaro ƙarami wanda mahaifinsa ya mutu kafin ya balaga shine maraya. Kaga mu ga muna don mahaifanmu sun mutu, amma ba a ce muna marayu. Wanda sun ka mutu muna dattijai, mun wuce maraici. Kaga ba rashin uba shine maraici ba. A'a, sai in ya zan mahaifin ya rasu kana ƙarami. Amma ko da ya rasu kana ka balaga, wannan baka da maraici ga shari'a. Eh? Ga shari'a. Amma yanzu maraicin da ya fi muni kuma maraicin uwa. Don uwa ta fi kula da yaro bisa ga. Ina fatar kun fahimta. To ga shari'a dai uban yaro ya mutu gabanin ya balaga shine maraya. Duk wanda ubansa ya mutu, to sai ka samu irin waɗannan yare da iyayensu nan mutu marayu, sai ka ɗauko in guda, in biyu, in duk dai abin da Allah ya baka iko. Wannan yana nuna falalar renon maraya. Kaga har ya zan mutum. To duk wanda ya taro maraya, marayan da an ka haifa tsakanin iyaye biyu musulmi, uwa da uba duka musulmi, ya taro shi zuwa ga abincinsa da abin shi a cinsa, shi a shansa, shi a komi nashi, hatta yasta gani ano, har yaron nan ya wadata da gare shi, ma'ana yayi ƙarfi, ya balaga, ya san ciwon kansa, ya san ya isa ya bi dan makansa. To annabi ya ce wajaba lahul janna, aljanna ta wajaba gare shi. Dama hadisi ya tabbata, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana wa kafilul yatimi fil jannati hakaza, da ni da mai kula da maraya kamar haka muke cikin aljanna, kusa da kusa, ga gida ga gida. Waye bai son maƙwabtaka da manzon Allah cikin aljanna? Kowa na so ko? To duk mai son ya zauna kusa da manzon Allah cikin gidan aljanna, ya ɗauko maraya ya kula da shi, ya kyautata mishi. Kai accinsa, kai ashansa, kai asuturarsa, kai an maganinsa, in baya da lafiya ka ɗauki nauyin karatunsa har ya kai university, har ya ƙare university. In ya isa ka yi mishi aure, to annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ku yi maƙwabtaka cikin gidan aljanna, za ka zauna kusa da shi. Kaga wannan na nuna mana falalar kula da marayu. Don haka a yi ƙoƙari dai a kula da marayu, kada a bari su tagayyara. Allah ya shiryar da mu. To sai abu na biyu, annabi ya ce duk wani mutum musulmi, duk wani wanda ya yanta wani mutum musulmi, to shi wannan da ka yanta zai kasance kwantarka daga wuta, sababiyarsa za a yanke ma hukuncin ka cancanci shiga wuta, amma sai Allah ya kwanto ka, ya tsamo ka, ya ce akai ka aljanna. Kaga waɗannan abubuwan suna da lada. Kula da maraya sannan da yanta mutum musulmi, bawa musulmi. To Allah ya shiryar da mu. Wannan hadisi kuma hadisi ne shi ma sahihul lagairi. Kamar yadda na faɗi ko sahihul lagairi, kaga ya tabbata. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To sai hadisin mu na ƙarshe yau insha Allah ta'ala, ya ce wa an Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu qala su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ayyul layli asma, qala jawful layli al-akhir thumma salatu maqbulatun hatta tusalla hatta tadlu ash-shamsu, ya samu ko hatta tadlu ash-shamsu kuskure ne, hatta tusalla al-fajr shine daidai. Thumma la salata hatta takuna ash-shamsu qida rumhin aw rumhaini, thumma salatu maqbula hatta yaquma dhillu qiyamar rumhi, thumma la salata hatta tazula ash-shamsu qida rumhin aw rumhaini, thumma la salata, thumma salatu maqbula shi ma babu shi, ƙari ne. Thumma la salata hatta tagiba ash-shamsu qala thumma qala ayyuma imri'in muslimin ataqa imra'an musliman fa huwa fikakuhu minan nar yujzi bi kulli azmin minhu azman minhu. Wa ayyuma imra'atin muslimatin a'taqat imra'atan muslimatan fa hiya fikakuha minan nar yujzi bi kulli azmin minha azman minha.
Wa ayyu mamri'in muslimin ataqa imra'ataini muslimataini fahuma fikakuhu minan nari yujzi bi kulli azmaini min idhamihima azman minhu. Rawahu ad-Dabrani wa la ba'as bi ruwatihi illa anna Aba Salmah ibn Abdurrahman lam yasma' min abi. Hadisin mu na ƙarshe yau insha Allah ta'ala an karɓo shi daga Abdurrahman ibn Auf, manya kenan. Yana cikin 10 da an kawo albishir da aljanna, kuma hamshakin ɗan kasuwa ne, shine ɗan gotin sahabbai. Abdurrahman ibn Auf gashi multi-billionaire, sannan gashi certificate ɗin aljanna ga hannunsa. Kaga sun karke. Mallam Abubakar Gumi ya ce sun yi musa'a. Inda muna nan sai ya ce ni ma annabi a sa da ni. Sai a ce Bello to da kai. Amma kaga babu nan, sai daga bayan mun ka zo. Haka Allah ya kaddara. To Allah ya gafarta mana ya haɗa mu da su. Ai abin da ke kwantar da mana da hankali maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama. Ba su mun tabbatar da 'yan aljanna ba ne, to Allah ya sani muna son su. To annabi ya ce al-mar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so yawmal qiyama, don haka muna addu'a Allah ya haɗa mu wuri guda da su. Shine fatar mu. An karɓi wannan hadisin namu na ƙarshe yau insha Allah ta'ala daga Abdurrahman ɗan Auf, yadda Allah tabbata gare shi. Abdurrahman ya ce su ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, an tambayi manzon Allah, ayyul laili asma'u, ya manzon Allah, cikin yankukukan dare, cikin sa'o'in dare, wace sa'a ta dare an kafi sauraren mai ibada in yayi ibada ko mai addu'a in yayi addu'a? Ƙala, sai annabi ya ce jawful lailil akhir, tsakiyar dare na ƙarshe, can kusan jijjifi, tsakiyar dare na ƙarshe, sa'a kenan ta ƙarshe daga cikin sa'o'in dare. Eh? Thumma salatu maqbula, sannan yin sallah cikin wannan lokaci ƙarshen dare abin karɓa ce. Duk sallar da an kai da addu'o'in da an kai duka Allah na karɓawa, kamar yadda hadisi ya tabbar cikin Bukhari da Muslim ko? To ya ce hatta tallu ash-shamsu, har rana ta bullo. A'a, ba har rana ta bullo ba, hatta tusallal fajr, har a sallaci sallar subahin. Ya an ka sallaci sallar subahin akwai sauran sallah? Ai babu wata nafila kuma sai rana ta bullo. Ina fatar kun fahimta. Don haka maimakon hatta tallu ash-shams sai ka ce hatta tusallal fajr, har a sallaci sallar subahin. Thumma sannan la salata, bayan an yi sallar subahin babu sauran wata sallah nan ta nafila hatta ta kuna shamsu, har sai rana ta bullo, rana ta kasance ƙida rumhin, gwargwadon mashi, ta bullo gwargwadon tsawon mashi, aw rumhaini ko kuma masu biyu. Kaga bayan an yi sallar asuba to babu wata nafila nan kuma sai rana ta bullo, musamman in hasken gari ya bayyana. Sai dai kuma ya tabbata sahabbai waɗanda sun ka zo sallar asuba ba su yi raka'atan alfajr ba, ko da sun ka zo masallaci sun kama annabi sallallahu alaihi wasallam ya tayar da sallar subahin, to in sun ka zo suna shiga a yi sallar subahin ta, ana ƙare sallar subahin sai su tashi sai su kawo raka'atan alfajr. Wannan ya tabbata daga aikin sahabbai na annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fatar kun fahimta. Amma in bancin raka'atan alfajr ga wanda bai samu yi ba, to babu, bayan an ƙare sallar subahin babu wata nafila kuma sai rana ta bullo. Musamman in hasken gari ya bayyana, to da zarar hasken gari ya bayyana fawo kana ganin nesa gare ka, makaruhi ne yin nafila. In rana ta zo bullowa haramun ne yin nafila har ta bullo. Muna tare? To shine ya ce hatta ta kuna shamsu, har sai rana ta kasance ƙida rumin, gwargwadon ƙida bi ma'ana ƙadara, gwargwadon mashi, tsawon mashi, auren haini ko masu biyu. Thumma salatu maqbula, sannan in rana ta fito tattako gwargwadon mashi, tsawon mashi ɗaya ko masu biyu, to nan lokacin sallah ne. Sallar da duk an kai nan abin karɓawa ce. Wace irin sallah ake bayan rana ta fito? Luha. Hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zo masallaci an kai sallar asuba tare da shi cikin jam'i, ya zauna bayan an ƙare sallar asuba, ya zauna cikin masallaci ya ci gaba da ambaton Allah, daɗa karatun Qur'ani yake yi ko azkari yake yi, tasbihi yake yi ko tahmidi, daddai ci gaba da ambaton Allah, duk abin da an nau'in ambaton Allah ba iyakance ba. Bai bar masallacin nan ba har sai da rana ta fito. Da rana ta fito ya tashi yayi raka'a biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a bashi lada hajji cikakke. Kaga shortcut na zuwa hajji, hajji dan Sakkwato. Wanda Allah bai wa baiwa zuwa hajji ba ko? To ya rinka zuwa sallar subahin, in an kai sallar subahin ya zaman ne cikin masallaci ya ci gaba da zikiri. Kada a ci gaba da kallon waya. In ka kama kallon Facebook ko wani social media dai kaga ba zikiri ne kake yi, zikirin shedan ne. Ka ci gaba da ambaton Allah har rana ta bullo. In ta bullo ta tako, yanzu me a gwargwadon sanda rana ke fitowa? Eh? 7 da minti nawa? 5? Sannan rana ka bullowa. To kaga in ta bullo lokacin bullo wata ba da ta bullo ka ta kai sallah ba, sai ta tako gwargwadon tsawon mashi guda ko mashi biyu. Kaga sai ka ƙara bayan an ce 7 da minti 5 rana ke bullowa nan Sokoto ko da asuba. To kaga 7 da minti 5 kana cikin masallaci rana ta bullo, sai ka ƙara kamar minti 10. In ka ƙara minti 10 kaga ta bullo gaba ɗaya ta tako, lokacin sai ka taya kai nafila raka'a biyu. To Allah zai rubuta maka lada kamar kayi hajji. In ka tai gida sai matarka ta kira ka, sannan da zuwa Alhaji. Eh, iyaka haurin maka ɗaya ne ba za ka sa ba, amma dai za ka samu lada kamar wanda ya hajji. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikakke, ga wata riwaya ma ya ce za ka samu lada kamar wanda ya hajji da umra cikakku. To Allah ya ƙara tsira da aminci ga Annabi. Duk dai hanyoyin shiga aljanna ne, hanyoyin samun lada ne Annabi ya buɗa ma al'ummarsa. Allah ya ƙara mishi tsira da aminci. To ina yake? Thumma la salata, sannan ina mun ka aje? Thumma salatu maqbula, sannan in rana ta fito tattako, sallah nan sallan nafila abin karbawa ce, hatta ya quma dhillu, har sai inuwa ta tsayi kiyamar rumhi, irin tsayin mashi. Kenan da bakin lokacin da rana ta bullo tattako da subahin, to ya halatta a yi nafila, sai a yi luha. Menene mafi ƙarancin raka'o'in luha? Raka'a biyu. Menene tsololo abin da ya inganta na sallar luha? Raka'a takwas. Sai kai raka'a biyu ko kai huɗu ko kai shidda ko kai takwas. Akwai hadisin da ya zo da raka'a 12 na luha, bai inganta ba. Tsololo abin da ya inganta hadisin Ummu Hani. Eh? Raka'a takwas shi ya tabbata. Don haka luha kar ta wuce raka'a takwas. Sai ka yi luha ka raka'a takwas. To da bakin lokacin da rana tattako ta fito tattako da subahin, lokacin nafila ne har lokacin da rana ta yi tsaye, ta kai bisa kanka, rana ta kai tsakiya kenan. To in rana ta kai tsakiya, nan makaruhi ne yin nafila har lokacin da rana ta yi zawali. Thumma la salata, sannan in rana ta tako ta yi tsaye gwargwadon mashi, ma'ana yaya rana ke yin tsaye? Lokacin da ta kai tsakiyar sama tana bisa kanka, rana ta kai tsakiya, to nan makaruhi na yin sallah. Thumma na ina yake? Thumma la salata, to in rana ta kai tsakiya babu wata sallah ta nafila hatta ta zula shams, sai rana ta yi zawali. Me zawali? Ta karkace daga tsakiyar sama ta yi yamma. Kaga lokacin nan lokacin sallah azhar yayi. 12 da mintuttuka yanzu ko? 12 da nawa? Ba sai ƙarhe 2 ba, ganganci ne barin sallah azhar har ƙarhe 2. Baka aikin komai ku zanna sai 2, wasu ba sai 2 da rabi. Bayan ta nina. Mafi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificin aiki shine sallah farkon lokacinta. Duk ƙarhe biyun lokacin azhar bai hita, duk lokacin azhar ne, amma dai ba shi a farko ba. Kaga me zai sa a jaye sallah daga farkon lokacinta? Lalura. To babu lalura komi, ku koma ku yi zanne majalisi har ƙarfe 2. Rana tun 12 da mintuttuka ta yi zawali, a bar sallah ƙarfe 1, ƙarfe 1 da rabi, ƙarfe 2, wasu ma har 2 da rabi. Kaga nakin yayi yawa. Dama Annabi ya faɗi ya ce ƙarshen zamani za a yi wasu shugaba masu kashe sallah mututus. Ya ake kashe sallah? Su jinkirta ta daga lokutanta. In ka tambaye to Annabi in mun kai ga waɗannan ya za mu yi? Yace kai kai sallah farkon lokacinta. Sannan in ka zo masallaci kai iskan mu suna yi, sai ka shiga ku yi tare da su ta zama ma nafila. Waccan da kai yo gida ita a farilla. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya ƙara tsira da aminci ga Annabi.
Thumma la salata, sannan in rana ta kai tsakiya babu wata sallar nafila hatta ta zula shan, sai rana ta yi zawali. Ida rumhin, gwargwadon mashi guda, tsawon mashi, aurum haini ko mashi biyu. In rana ta yi zawali kaga lokacin azhar kenan. Thumma sannan la salata, babu wata sallah kuma da bakin azhar har la'asar lokacin nafila ne. In an kai sallar la'asar to babu wata nafila hatta ta giba shan, sai rana ta ɓoye, sai rana ta faɗi. Amma da immediately bayan ƙari sallar la'asar, kafin ja ya fara shigan rana, lokacin da rana da haske, babu laifi a yi nafila raka'a biyu. Annabi yana yin su sallallahu alaihi wasallam. Amma da zaran ja ya fara shigan rana, ja na marece ya fara shigan rana, to nan makaruhi ne yin nafila har lokacin da rana ta zo faɗuwa. In ta zo faɗuwa haramun ne yin nafila na har ta faɗi. To bayan rana ta faɗi, an yi kiran sallar magariba, kafin liman ya iso babu laifi waɗanda a cikin masallaci su yi nafila raka'a biyu. Annabi ya yi umarni da yansu, ya ce sallu qabla al-magharibi, sallu qabla al-magharibi, sallu qabla al-magharibi har sau uku. Ga na uku sai ce liman sha'a, karahiyata an yattakhidha hannasu sunnatan. Ku yi sallar nafila gabanin mangariba. Me ma'ana gabanin mangariba? Bayan rana ta faɗi an yi kira, gabanin liman ya zo a tayar da sallar farilla ta mangariba, ku yi ƙoƙari ku yi nafila. Ku yi sallar nafila har sau uku. Ga na uku sai ya ce liman sha, amma ga mai so. Kaga don ya nuna ba dole bace. Inda ya batta haka nan sai mu ce to umarnin manzon Allah ana ɗauka ta aka wani, don haka nafila gabanin mangariba wajibi ce. To amma cewa liman sha'a shi ya tayar da ita ga wajibi, yanzu mustahabbi ce. Don me da annabi ya ce liman sha'a ga na uku? Sai shi marwayacin hadisi ya ce karahiyata an yattakhidha hanna sunna, saboda kyamar kada mutane su riƙe ta sunna mai ƙarfi wanda in baka yi ba kai laifi. Ina fatar kun fahimta. Kaga hadisin dai yana nuna mana halaccin bayan rana ta faɗi, gabanin liman ya zo a yi sallar, a tadda sallar magariba, ya halatta a yi nafila. Abu na biyu da hadisin ke nuna mana, ashe kenan ba jerantawa aka yi ba, ba da yin kiran sallah sai a tadda iqaman magariba ba. Dole a samu interval. Tunda sai rana ta faɗi a yi kiran sallah, sai an yi kiran sallah sannan mutane su yi nafila. Hadisi asar na mana nan cikin Sahih Bukhari, ya ce in baƙo ya shigo bayan rana ta faɗi masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tsammanin zai yi zaton ma an yi sallar mangariba, saboda yawan masu nafila qabla al-magharibi. Da gangantu suke yi ga ginshiƙan masallaci su yi sitira da su su kabbarta nafila. Ina fatar kun fahimto. Yanzu zamanin waya, waya ba ta bari a taho masallaci sai an tadda iqama. Ana can ana burmuka waya, kun ban san abin da aka dibe cikin ta ba illa bala'i. Allah ya tsare mu daga sharrin wayoyi. To ina yake? Thumma la salata, sannan bayan an yi sallar la'asar babu wata sauran wata nafila hatta ta giba shan, sai rana ta ɓoye. Thumma qala, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, qala, shi marwayacin hadisin Abdurrahman ibn Auf ya ce, thumma qala, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ayyu mamri'in muslimin, kowane mutum musulmi, a ta kamar an musliman, ya yanta wani mutum musulmi, fa huwa fikaku minan nar, to wannan da ya yanta ya zan kwantarsa daga wuta. Allah ya tsare mu daga wuta. Yujzi, za a yi sakayya bi kulli azmin minhu, da kowace gaba ta shi bawan da ka yanta, ko azman minhu, da kowane kashi na daga bawan nan za a saka mai azman minhu, kashi na shi wanda ya yanta. Kenan duk irin kashin da an bawan nan da ka yanta daga wuta, daga bauta, to Allah zai yanta irin kasusuwan nan na cikin kai da ka yanta kai ko daga wuta. Kai ka yanta shi daga bauta, shi ko Allah zai yanta ka daga wuta. Ka ci riba ko baka ci ba? Wa ayyu mamra'atin muslimatin, hakan ga kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa kowace mace musulma a ataqat imra'atan muslima, ta yanta wata mace musulma, fahiya, to ita wannan da ta yanta, fikaku haminan nar, za ta zamo kwantarta daga wuta. Yujzi, Allah zai yi sakayya bi kulli azmin min da kowane kashi nata, ita koyangar da anka yanta, azman minha, da kashin wadda ta yanta ta. Kenan duk kashin da aga waccan mata wadda anka yanta, to Allah zai yanta iri iri ne na wadda ta yi yancin daga wuta. Wani sabon makeri ne an ka samu. Wa ayyu mamri'in muslimin, hadisin ya ci gaba da cewa kowane mutum musulmi A ataqa imra'ataini, ya yanta mata biyu, muslimataini, musulmi su biyu, to fa huma fikaku minan nar, su matan nan da ya yanta za su zama kwantarsa daga wuta. Yujzi bi kulli azmaini. In mun ka bari sai ya bari, don kusan ganganci ba a samu mai zuwa ya marai kwaɗa mai mari tun da harkar ta zan shigantaka. To mu ta yi. Wa ayyu mamri'in musulmi, haka kowane mutum musulmi a ta kamra a ta da ya yanta mata biyu musulmataini, musulmai, to muslimataini, ya za mu fassara shi? Mata biyu musulmai, musulmai, musulmai. Duk kowane mutum ya yanta mata biyu musulmai, fahuma, to su matan nan da ya yanta, fikaku minan nar, za su zan kwanta ta daga wuta. Yujzi, Allah zai saka mai, bi kulli azmaini, da kowaɗanne ƙasusuwa biyu, min idamihima, daga ƙasusuwa su matan da ya yanta, azman minhu, Allah zai saka, zai mai gurbi ne da ƙashi na, ma'ana kamar yadda ka yanta ƙasusuwansu daga bauta, haka Allah zai yanta na ƙasusuwa daga wuta. Rawahu Dabrani, Imamu Dabrani ya ruwaito shi. Wala ba'as bi ruwati, ba laifi game da maruwaitansa, illa anna Aba Salma ibn Abdurrahman, sai dai Abu Salma dan Abdurrahman ibn Auf, lam yasma, bai ji hadisi, min abi, daga mahaifinsa ba. Kaga an samu me kenan? An samu inqita'i tsakanin Abu Salma da mahaifinsa Abdurrahman ibn Auf. To akan wannan inqita'i, kaga hadisin kamata ya zan da'ifi, tunda akwai inqita'i cikin isnadin. To amma saboda wannan hadisin yana da shaida, sai an ka ce wannan hadisi hadisi ne sahihun. Ashe haka yake? Eh, sai an ka ce wannan hadisi hadisi ne sahihun lagairi. Kaga ya nuna dai kenan inqita'in yana nan, amma dai ya samu shaida akan shaidan wani hadisi ko hadisi sun kai mai shaida, sai an ka sahaha shi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Kamar yadda na ce muku, waɗannan hadisan da ya duka kun ga duk karatunmu ne, hadisan da muka karanta guda ɗaya adda ifi, saura duk ingantattu ne. To Allah ya ƙara ma annabi tsira da, kuma dukkan su sun haɗu akan abu guda, suna nuna mana falalar 'yan tabawa. Bawan nan namiji ne ko mace, amma kuma bawa musulmi. In dai musulmi ka yanta, to Allah, annabi ya yi ma albishir, kai ma Allah zai yanta ka daga wuta. Abinda na faɗi daidai, Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya afku, Allah shi yafe mini, ya shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.